Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 49. Sai ya tashi ya zauna ya kira direbansa ya shigo falon cikin sauri tare da toshe hancinsa saboda zanen da ke tashi a falon. Yallaɓai gane, yau ga wayata iPhone 7 ce, ban daɗe da siyanta ba, ka je Makarfi Plaza ka sayar min da ita, na tabbatar za ta yi kuɗi, sai ka siya min 'yar ƙaramar waya ta 10,000 sannan ka kawo min sauran kuɗin. Ina so gobe zan je asibiti. To Allah ya kai mu ya kuma baka lafiya. Amma sayar da ita haka ba zai zama matsala ba, in akwai kwalinta sai ka bani na tafi da shi. Kuma ka yi tunani, je ka ɗaki na ka duba bedside drawer, kwalinta na gurin. Direba ya wuce yana ɗan toshe hancinsa ya je ya ɗauko kwalin wayar ya nufi kasuwar Santaral. Ya samu sa'a an siya da mutunci sai ya siyo masa wayar 8,000 Android Gionee second hand. Ta bashi wayar da sauran kuɗin. Nura ya bashi 2,000. Direba ya amsa yana godiya ya wuce da nufin da safe zai zo ya samu masa napep su je asibiti. Washe gari Abuja. Monday tushen aikin. Dr. Bilal yana zaune bisa kulallausar kujera ya kwanta a bayansa yana juyi hankalinsa kwance. Tunda ya samu nasarar amfani da maganin da Boka Tsatsibi ya bashi, ya samu babban mukami a cikin asibiti, aka mai da shi kan kujerar Fadila. Ya dawo ofis ɗinta. Komai da yake nema ya samu, yana cin duniyarsa da tsinke. Duk wani mai buƙatar a yi masa wani aiki akan kashe wani mara lafiya ko a ƙara haukata shi, in har ya zo wurin Dr. Bilal to sai ya samu biyan buƙata in dai zai saki kuɗi. Dr. Bilal ya kafa dabdalar zalunci da mugunta a ofishinsa. Ta haka ne yake samun manyan kuɗi na shigo masa hankalinsa kwance, ko salary ɗinsa bai damu da shi ba. Ya sauya mota har gida ya siya a nan Abuja. Harka kuma da matan banza sai abin da ya gaba. Ya cire kansa daga tawagar su Dr. Nazir. A cewarsa ya wuce matsayin da zai yi mu'amala da su sai dai director. Bilal bai da abokin hira sai director. Hatta wasu hidimomi na asibiti da shi director yake shawara. Baya bin ta kan MD. Wannan abu ya ɓata ran MD sosai da sauran likitocin asibitin. Dr. Bilal bai wani ƙware sosai a aiki ba, amma yanzu duk wani abu in ya taso shine zai yi handling. Ya watsar da Nurse Maryam domin ya gama yayinta. Yanzu idonsa yana kan Nurse Sa'a wacce yake burin ya aura, sai dai ita ba ta kula shi saboda ta san shi mutum ne mayaudari, sannan tana jin haushinsa akan makircin da ya yi wa Dr. Fadila. Ganin ya matsa mata sai ta fara kula shi don ta yi amfani da wannan damar ko za ta samu nasarar tona masa asiri akan abin da ya yi wa Dr. Fadila. Ta zama ita ce babbar nurse ɗin da take gefensa. Ta zama ita ce babbar nurse ɗin da take gefensa a ɓangaren aiki. Hakan ya tunzura Nurse Maryam sosai ta shiga faɗar maganganu a kansa, sai dai duk abin da ta faɗa babu amfani saboda duk gani suke tsabar kishi ne yasa ta yin haka da kuma haushin Dr. Bilal akan ya rabu da ita. Ya rabu da ita. Hakan yasa ta ɗauki ɗamarar shirya masa makirci don ta tona masa asiri. Maryam ta so mu haɗa masa tukku a duk lokacin da ya buɗe mara lafiya sai ta je ta amsa aikin a hannun Nurse A ta ce za ta taya ta. Nurse A ta gane munafurcin Maryam sai ta dinga bata ba tare da musu ba don tana ganin ta haka ne asirin Dr. Bilal zai fi tonuwa da wuri. Nurse Maryam sai ta soma yi wa marasa lafiya wrong treatment, tana sauya maganin da wasu ko ta basu overdose yanda zai basu matsala. Duk da wannan makirci da ta ƙulla bai yi mata wani aiki ba domin da patient sun dawo sai ya sake musu wani maganin. Duk da yana mamakin haka amma bai kawo komai a ransa ba. Ya yi tunaninsa akan matsalar daga pharmacy ne saboda wasu lokuta mutane na yi musu yawa bai wuce mistake suke yi ba. A haka yake barin maganar. Maryam ganin bata samu nasara ba sai ta sauya salon taku. Ta siya ƙaramar waya sabuwa, kullum in ta zo asibiti da safe sai ta je ta bayan windon ofishin Dr. Bilal sai ta danna wurin recording ta aje wayar a gurin ta tafi. Yanda za ta recording ɗin maganarsa da marasa lafiya. Ko kila Allah zai sa wata ran a samu masu kawo masa aikin mugunta su tattauna ta samu abin yaɗawa. Sai in za ta wuce gida sai ta biya ta bayan window ɗin ta ɗauki wayarta. In ta isa gida ta zauna ta saurari maganarsu. Sai dai har zuwa tsawon lokacin da ta ɗauka tana haka babu wanda yake kula da ita sai Nurse Sa'a, kuma har yau bata ci karo da abin da take buƙata ba. Duk da wasu sun sha zuwa masa da nufin a ƙara haukata wasu da magani, sai dai wannan ba su ishe ta evidence ba, sai ta ci gaba da ajiye su har ta gama haɗa bayananta duka. Yau kam ta tashi da soyayyar Bilal ya motsa mata, sai ta nufi ofishinsa ko za su daidaita, sai dai kash, ko da ta isa babu nasara don zagi ta yi tas. Tana tsaye a gaban tebul ɗinsa tana masa wani irin mugun kallo. Amma Dr. Bilal, ka ci amana ta batuli kawai, wato saboda ka gama cin moriyar gangata shine zaka yada ni ko? Kar ka manta da taimako na ka samu wannan kujerar ta Dr. Fadila har kake zaune cikin ofis ɗinta a matsayinta. Ka saurare ni, nan da wani lokacin sai na gwada maka ƙarshen makirci, ni da kai mu zuba shege ka fasa.
Da alamar kin soma hauka ko? To bari ki ji. In gaya miki, ba zan taɓa auren ki ba domin kin gama zubar da mutuncinki a wajena. Ƙazama da ke kucaka. Banda jaraba irin tawa, ai na fi ƙarfin ki. Yanzu ne nake da na sanin hulɗa da ke, kuma wallahi in baki tafi hanya ta ba sai na sanya an kore ki.
Yanzu ne nake da na sanin hulɗa da ke, kuma wallahi in baki fita hanya ta ba sai na sanya an kore ki. Ba za ki ɓace min da gani, wawiya kawai. Wani tukukin bakin ciki ya tsaya mata a wuya, ta kasa furta komai sai huci da take kamar damisa. Hawayen nadama ya sauka kuncinta, ta tabbatar cewa ta yi wa rayuwarta gibi. Yau ta kuma shaida cewa wani namijin ba ɗan goyo bane ba. Tsantsan nadama ya mamaye zuciyarta, tana kaito da irin abin da ta aikata wa kanta da Dr. Fadila. Haka ta girgiza kai ta fice tana share hawaye ba tare da ta ce masa komai ba. Shi kuma bi ta dogon tsaki tare da harara yana zaginta a zuciya. Nurse Maryam tana fita ta je ta bayan ofishinsa ta ajiye wayar recording ɗinta a window, ta wuce cikin asibitin tana kukan zuci. Kasantuwar lokacin damina ce, babu yawan marasa lafiya, da haka Dr. Bilal ya bar wa sauran likitocin aiki da su duba marasa lafiya, shi zai ɗan huta. Ba su da yanda za su yi suka amsa masa. Abokin Dr. Bilal ya shigo ofis ɗin, Bilal ya miƙe yana dariya. Da kyau Babs, ɗan London, kai ne a ƙasar mu? Babangida miƙa masa hannu, suka gaisa duk suka zauna. Mutumi na, kai dai bari kawai, wani abu ya dawo da ni. Ka san alhajin mu ya baza lahira tun kusan shekara guda, amma sun ƙi raba mana gado. Shegiyar matarsa ta ƙi sakar mana komai. Ka san momin mu ta daɗe da rasuwa. Haka ne, Allah ya ji kansu. To yanzu ya za a yi da ita? Abin da ya kawo ni gunka kenan, so nake a kashe ta kowa ya huta. Ka san tana amsar magani a nan saboda matsalar ciwon kai take masa da shi. To so nake a sauya mata magani yanda za ta mutu cikin salama ba tare da zargin komai ba. Shege nawa, ashe kana nan da muguntarka. Babs, ka san aiki na na kuɗi ne fa, ko da kuwa da sanayya. Kan kuɗi babu sani ba sabo. Ɗan iskan gari, na sani fa baka da kirki kan kuɗi, in dai wannan ne baka da matsala, zan baka miliyan 3. Wow, lallai zaka ga aiki da cikawa. Ka san ni bani da wasa, in dai na sa abu a gabana to fa sai na yi nasara a kansa. Shege ɗan gidan Shatu, wai na labarin Dr. Fadilar ka tana nan kuwa? Ha ha ha, tana nan, amma na mata tsiya ta bar nan saboda ta ki bani haɗin kai don ta ga ta fi ni matsayi. Yanzu ma ofis ɗinta nake aikin, shi yasa da ka zo na ce ka shigo nan dan na sauya wancan ofishin da ka san ni. Amma ba ka da mutunci Bilal. To ban labari, wani makirci ka shirya mata? Dan na san ka da iya haɗa tuggu kamar mace. Dr. Bilal ya kwashe da dariya sai ya shiga bashi labarin duk makircin da ya kulla mata, har da asirin da ya yi wa director a lokacin duk ya faɗa masa, da kuma zuwa wurin boka Tsatsibi da ya yi na samun kujerar Fadila. Babs abokin Bilal ne na kud da kud, ba sa ɓoye juna komai na sirrinsu domin halinsu guda. Bilal abu guda ya ɓoye masa na zuwansa Kaduna wanda suka so yi wa Fadila fyaɗe. Haka nan ya ji ba zai iya faɗa masa ba saboda baya son ya tuno da ta'asar da suka yi, kuma ya cire kansa a tsabgar Nura. Hatta zuwa gurin boka da suka je tare da Nura bai faɗa ma Babs ba. Lalle abokina, kai ƙarshen mugu ne. To ni ma za ka raka ni wurin wannan bokan da ina da buƙatu da yawa, amma sai ka fara gama min da wannan matar. Kar ka ji komai, aikin ka sha yanzu magani yanzu ne. Wai Babs, yaushe za ka yi aure ne? Sai ranar da 'yan mata suka ƙare, sai na auri zawarawa huɗu. Wallahi baka da mutunci. Sai suka kwashe da dariya suka ci gaba da hira. Sai gabanin sallar azahar kana suka fito tare. Suka tafi masallaci, daga nan suka wuce restaurant su ci abinci. Fitarsa a mota akan idon Nurse Maryam. Da sauri ta fita ta nufi bayan ofishin Dr. Bilal akan idon Nurse Sa'a. Maryam ta wuce, ita ma ta bi bayanta. Maryam tana isa ta kai hannu ta ciro wayar a window. Daidai zuwan Nurse Sa'a ta ji motsi a bayanta, sai ta jiyo da sauri suka ido huɗu tare da kallon kallo. Maryam, wani makirci kike kullawa? Cewar Nurse Sa'a. Kamar ya, malama ki fita sabgata kawai. Kawai daga na zo duba caja na ko ɗazu na bar shi a ciki shine zaki wani biyo ni kina tuhuma ta. Ta ƙarasa tana mata kallon uku saura kwata. Maryam kenan. In ke samu ko kika yi ni kwana nai domin tuni na harbo jirgin ki. Allah ya baki sa'a. Amin amin. Ki gama samun ido na fi ƙarfin ki. Sai ta tsaki ta wuce tana ƙananun magana. Nurse Sa'a ta bi bayanta da kallo tana dariya ciki ciki. Mugu shi ya san makwancin mugu. Wannan drama abu ne mai kyau. Dr. Bilal, kai ma ka gamu da makircin Maryam. Allah ya sa ki tona ramin da kuka binne ke da shi. Ta ce a ranta kana ta wuce ward. Sai misalin ƙarfe 5 Maryam ta bar asibiti ta isa gida. Wanka kawai ta ta sanya doguwar riga buba na atamfa. Ta haye bisa gadonta tare da jona earpiece a wayarta ta makala a kunne tana sauraron hirar su Bilal.
Wani irin miƙewa ta yi da ƙarfinta ta soma tsalle. Yau ko ba komai burinta ya cika akan abin da ta jima tana nema. Yau gashi ta samu. Nan take ta goge sauran odiyon da ta ɗauka a baya. Ta zauna ta ɗauko wata jaka, ta ciro 'yar ƙaramar wayar Tecno Android, ta sanya sabon SIM da ta siya. Ta cire memory card ɗin ƙaramar wayar da ta yi recording, ta sanya a wayar Tecno ɗin, ta kunna ta. Nan take ta loda katin 1000 tare da siyan data na ATM MTN. Ta je Play Store ta yi installing WhatsApp, ta shiga ta yi creating komai, bata sanya foto ba, sannan bata rubuta sunanta ba, sai ta sanya emoji masu dariya guda biyu da heart ɗaya a madadin sunanta, sai ta kashe data. Ta ɗauko ainihin babbar wayarta ta shiga loda nambobin mutanen asibitin su a wayar Tecno. Duk wanda take son turawa saƙon audio ɗin nan ta yi saving numbers su. Sai ta koma ta kunna data Tecno ɗin nan ta shiga WhatsApp. Nan take numbers ɗin da ta yi saving suka fito a cikin contact ɗinta. Sai ta rubuta wani takaitaccen magana. "An yi walƙiya. A yau asirin ɗaya daga cikin manyan likitocin asibitin ku ya tono. Ku saurari wannan audio don ku ji hirarsa da wani abokinsa da ya ziyarce shi. Za ku ji abin ban mamaki mai kunshe da tarin al'ajabi. Lallai a gaggauta ɗaukar mataki a kansa don gujewa ɓacin sunan asibitin ku. In ba haka ba, ina gab da fallasa audiyon nan ga sauran al'umma." Sai ta fara turawa director magana tare da audio ɗin, sannan ta yi marking ta turawa sauran MD, likitoci banda Dr. Bilal da kuma Nurse A. Sai da ta tabbatar duk sun shiga, kasantuwar kusan dukansu datar suna buɗe. Duk maki biyu ya nuna, sai ta sauka ta kashe data da wayar gaba ɗaya. Ta gyara kwanciya tana wani shu'umin murmushi. Director yana zaune a falon gidansa yana duba jarida. Jin ƙarar sako daga WhatsApp yana shigowa, sai ya ajiye jaridar ya ɗauki wayar tare da duba sakonnin da suka shigo masa. Ganin baƙuwar namba ya sa ya ƙi buɗewa sai da ya gama karanta sakonnin mutane tas. Wasu ya bada reply, wasu kuma ya musu shiru. Kamar zai ajiye wayar, sai kuma ya yanke shawarar shiga baƙuwar lambar da aka turo masa sako. Ya karanta rubutun sama, sai ya danna audio ya gama loading ya sa play. Nan take hirar Dr. Bilal da Babs ya bayyana tiryan tiryan. Gumi ne ya shiga ketowar director, hantar cikin sana kaɗawa. Tabbas muryar Bilal ne ba na wani ba, ya matuƙar tsorata sosai. A zabure miƙe ya shiga kai komo a falonsa, tashin hankalinsa kar wannan audio ya shiga duniya. Nan take ya shiga binciken layin da aka turo saƙon, ya ji a kashe kuma bai da ita a contact ɗinsa. Asali ma an yi mata rijista da wani irin suna, alamun irin SIM ɗin kan hanya da ake siyarwa ne mai rijista. Yana cikin wannan tunanin MD ya kira shi, da sauri ya ɗauka ya kara a kunne. Zancen kenan da yake gudun ya fita. Sun tattauna sosai kan audio. Suna waya call waiting na shigowa na sauran likitocin. Nan take director ya haɗa su conference call, ya ji na bakin su. Duk bayanan su iri ɗaya ne, cewa sun samu saƙon audio. A haka suka daɗe suna tattauna, da ƙarshe suka shirya meeting na gaggawa goben Allah ya kai mu. Sannan sun ɓoye maganar ga Bilal har sai zuwa gobe. Nasi'a tana sauraron saƙon tana dariya, ta san duk shirin Maryam ce, don babu wanda zai shirya wannan aikin sai ita. Nan take ta yi dialing namban Maryam, bugu biyu ta ɗauka. "'Yan mata, gaskiya aikin ki yayi kyau. Da fatan kin tura wasu director saƙon da kika turo min da baƙuwar namba, domin su ne suka fi cancanta da su ji ba ni ba." "Wai sa'a, me kike nufi da ni ne? Dan ban fahimci inda kika dosa ba." "Ai dama ba za ki fahimta ba, saboda shi mutum mai fuska biyu kullum cikin pretending yake. Malama, ki aje wannan shirman ki faɗa min gaskiya." Wallahi Nasi'a kin fiye shirme. Babu wani shiri da ba wani shirme, na dai harbo jirgin ki ne, kuma dama ke ce kika fi cancanta da ki tona wa Bilal asiri don kin fi kowa sanin halinsa. Haka ne, abin da ya min ne ya sa na shirya masa haka, kuma kafin na tura miki sai da na fara tura wasu director. Dama na san ke zaki gane ni ce, amma ina roƙon ki dan Allah ki rufa min asiri, wallahi tuntuni na yi nadama, shi yasa na ɗauki ɗamarar tona masa asiri. Shikenan, Allah ya yafe miki, ya sa tuban gaske kika yi, amana kuma zan riƙe miki shi muddin in kin yi nadamar gaske. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Sai suka yi sallama, sannan Nasi'a ta yi saving call recording da suka yi tana marmashi. "Muddin baki sauya hali ba, to da wannan zan tona miki asiri ke ma," ta ce a fili tana dariya. Kaduna. Cikin ikon Allah Momi ta waye gari da samun sauƙi. Kurajen jikinta gaba ɗaya sun daina fitar da ruwa, bakunansu sun toshe. Warin da take yi ya ɗauke, duk sanadin fara amfani da maganin da Imran ya siyo mata jiya. Yau Momi ita ce da sanya riga a jikinta, ta yi wanka abinta kamar ba ita ba. Farin ciki fal a cikinta da wannan sauyi da ta samu da shi. Falo ta fito cike da murna da zumuɗi tana dogara sanda. Ta samu Daddy zaune yana shan Lipton da mai aikin su ta dafa masa. Ta gaishe shi, amsa ba yabo ba fallasa. Duk da haka bata daina murmushin da take yi ba. "Alhaji, ka gani ikon Allah ko? Kuraje na sun daina fidda ruwa, har riga na sanya yau. Alhamdulillah, sauƙi ya samu. Ka taya na murna."
Wani kallon uku saura kwata ya watso mata, "Murna me zan yi miki kuma? Godiya zan yi wa Allah akan Imran shine ya zama sanadin warakarki. Ɗa mai albarka wanda ya fito daga tsatso mai kyau, ɗan da za a yi alfahari da shi a duniya. Mutanen da kika cutar su ne suka yi miki rana. Wallahi Habiba, banda kin ci darajar su da baki sake kwana a gidan nan ba. Ina mai Allah tir da aurenki." Ya ƙarasa maganar a zuciye, jikin Momi yayi sanyi ta shiga damuwa. Da ta san cin fuskar da za ta tadda kenan a gunsa, da bata fita falon ba. Jiki a sanye ta miƙe ta kama sandarta ta nufi ɗakin ba tare da ta ce uffan ba. Ya bi ta da kallon tsana da guntun tsaki, sha sha sha, mai mugun hali, nono guda da shi. Da shi kika shayar da Nura, gashi tun a duniya kin ga ƙarshen ki, ke da wulaƙantacciyar ɗanki mai zuciyarsa ta kafirai. Momi da matsanancin kuka ta ƙarasa ɗaki tana jin ƙunar maganar Daddy a ranta. Babu yadda za ta yi sai haƙuri domin ta san fiye da haka za ta samu a gunsa. Fatanta dai Allah ya amsa tubanta, ya shirya mata Nura ya gane gaskiya. To masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan.
Bismillah.